Yakubu kenan, guda daga cikin yaran da rikicin Boko Haram ya jefa cikin hali na rashin lafiya. Yaron ya fuskanci tashin hankali lokacin da mayaƙan Boko Haram suka mamaye ƙauyensu. To sai dai mahaifiyarsa ta samu nasarar tserewa. Yanzu haka dai Yakubu na fama da cutar tamowa saboda ƙarancin abincin da suke fuskanta, musamman ma a lokacin da ake ƙoƙarin gujewa rikicin. Da cewar yanzu hankula sun kwanta, yaron da mahaifiyarsa na fama da ƙalubale.
Jikin ne ya ɗan kamar wata ɗaya haka yana damun shi haka, gudawan yana damun shi haka, muna yi magani haka, mu sayo ko zai riƙe, mu sayo ƙwaya ƙwaya mu bashi, sai baya rikewa kenan, sai zuwa na sai jiman na zo. To na ga jikin ya karu ne, da fari yana cin gidan, kuma na ga jikin da ɗan sauƙi, kuma sai ya kara kamar ya kai kwana 2 kenan abin ya jikin ya kara sani ne.
Rashin kuɗi ne dai ya hana iyayen Yakubu kai shi asibiti, batun da ya sanya jikinsa ƙara tsananta. To sai dai a daidai wannan lokaci mahaifiyarsa ta samu labarin likitocin nan da ke ba da agaji na kiwon lafiya, wato na ƙungiyar Doctors Without Borders.
And it's super crazy.
Abun ba kyan gani, mukan duba mata masu ciki 100 zuwa 150 kullum. Wannan babban ƙalubale ne. Yi tunanin likitan da ke ganin yara masu tamuwa 100 ko 250 a rana, abin da kamar wuya.
To like have a way on you.
Yanzu haka dai yawan marasa lafiya na karuwa daidai lokacin da arewacin Najeriya da ke fama da talauci ke fuskantar ƙarancin abinci, wadda rikicin Boko Haram ya taimaka wajen haifar da shi, saboda yadda manoma suka gaza zuwa gonakinsu domin yin noma.
More than 250
Ƙananan yara kimanin 250 ne kullum ke ziyarar wannan cibiyar ba da magani. Zuwa wajen ba ƙaramin abu ba ne ga matan, saboda wannan yanki na Maiduguri ya jima a hannun 'yan Boko Haram. Shi kansa wannan gini da a hannun 'yan ƙungiyar yake.
Building of the terrorists.
A jimlace dai likitocin ƙungiyar Doctors Without Borders na ba da magani ga marasa lafiya akalla 500,000 a kowace rana a asibitocin da suke da su a birnin Maiduguri, wanda yanzu haka 'yan gudun hijira ke ƙoƙarin fin yawan mazauna birnin. Gwamnatin jihar na faɗi tashi wajen tallafawa waɗanda wannan rikici ya raba da mahallansu, sai dai ta ce ba kowane mutum ne take tallafawa ba. Usman Jidda shine sakataren gwamnati na jihar ta Borno.
To akwai waɗanda suke zama da 'yan uwansu wanda ba yi rajistarin ɗinsu ba, sai su zo su ce ba su sun zo da sun zo ai ba san inda suke ba yi rajistarin naka a ID ba. Suna zama da abin da a turanci ake cewa host community, da yan uwansu da wayansu bayan Allah da suke su taimaka musu, ko sun san yan garin su, haka ne suke taimaka. To wayannan ba dukansu aka yi rajistarin ba. To shine matsalan kenan.
Wannan batu dai shine ya sanya iyayen Yakubu ba su samu tallafi daga hukumomi ba. To sai dai yanzu yaron na karɓan magani daga likitoci masu bada agaji, kuma mahaifiyarsa tana fatan zai samu lafiya nan kusa. Kana tana fatan samun tallafi akalla na abinci daga hukumomin jihar ta Borno.